Tinubu ya gaza karɓo shi, gwamnan Sokoto ya gaza karɓo shi, ko ambasadorin kun gaza ba da shawara a karɓo shi. Ambasada, ba da shawara waɗannan su yanti su ji daɗi da kake ba da shawara akan Nijar. Nijar ba ƙasar ku bace, ba ƴan uwanka bane. Daman musulunci ne zai gawa mutum da mun gane kai arne ne, ai ba dole bane mu haɗu. Eh, kai fahimta, ambasada, ba da shawara a can, ko kuma mu ma so kake yi ƙasar tamu ta koma dandalin satan mutane, dandalin yanka mutane, dandalin ƙona rumbunan mutane, dandalin hana noma a talakawa, dandalin kaza, dandalin kaza, irin yadda kuka kame da ƙasar ku kuba da gurbi. To ambasada, ina maka albishir. Jira ka gani, wai kun kai ƙarshen shekarar nan tukun, muna watan 7, kun kai na 12. Ire-iren ka 'yan demokuraɗiyya ta kai watan 12? Domin in demokuraɗiyya ta kai watan 12, 'yan Najeriya su kuma za cikin wannan tasko, za su sha wahala. Lalle haƙiƙa Allah ba zai taimaki shaiɗanu irin ku ba su ci gaba da cutar da bayan Allah 'yan Najeriya musulmi dubbai miliyoyi. Na ji wani a ɗakin Ka'aba yana addu'a, yana ya Allah, a bayyane yana ta ya Allah, duk wanda ke da hannu wajen wannan abin da ke faruwa a Najeriya, Allah kai sauƙin kama shi, Allah ka wulaƙanta shi, wanda yake da ikon ya bada shawara ke bada, Allah ka tsine mishi. Muka zo muka ce amin ya bawan Allah. Dubban 'yan Najeriya da kuka tura su muku addu'a sun tsine muku albarka. Ambasada, jira taku. Yanzu kana zancen a sa takunkumi, mu yo Nijar tsoron takunkumi muke? An ce maka kutubu bakon miki ne. Mu mun jima a takunkumi. Faransa wanda ta sa mana ba kwa iya sa mana irin shi ba. Iranian za a kwasa nan miliyoyin daloli, aka ƙi mu hanya zuwa wurin Iranian din, babu asibiti, babu lakwal, babu abinci, muna gararan ba, sai mun je mun sai da shayi, sai mun tura kurar ruwa. Akwai takunkumin da ya kai wannan? Ambasada, kai wawa ne, baka san ba menene takunkumi. Kai ake sata ajin a baka, bari sata ta tsaya ka gane wannan hawan da walakancin da kuma mutane sai ya same ka, ambasada. Allah ba zai kashe ka ba, ambasada, sai ka koma kana bara. Muna fata yadda kake neman fitina ga al'ummar duniya, Ubangiji ya dora maka fitina ya walakantar da kai, ambasada. Allah ya tsine maka, ambasada. Allah wargaza ka, ambasada Abubakar. Allah lalata ka, ambasada Abubakar. Allah karya ka, ambasada Abubakar. Da duk wani mai tunani irin naka, Ubangiji ya tsine muku albarka.